Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, mai bacci ya farka, an fara zuwa gurin. Muna faɗa muna ƙara faɗa. Ya ina kuke ‘yan uwa musulmai? Ba Yahude da dukkanin musulmi yake faɗa. Duk wani mai la ilaha illallahu sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ba Yahude yana faɗa da kai. Duk wani wanda yake taƙama da cewa yana tunƙaho ya ji kanshi akan cewa yana jin izzan musulunci, to Yahudawa fa suna faɗa da shi. Ba Yahude ba yana faɗa da ɗan Hamas bane kawai. Ba Yahude ba yana rigima da ɗan Hezbollah bane kawai. Ba Yahude ba yana magana da ɗan Huti kawai. A'a, Hezbollah, a Hamas, a Huti, Iran suna ba da rayukansu ne domin ka kai suke ba ran kai suke ba kariya, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, mu za mu gaya maka gaskiya. Mu mun san ƙarshen yaƙin nan daman shine kulliyan musulmai su fito, kulliyan musulmai su fito. Gashi nan Netanyahu ya fara furtawa akan idea ne na musulunci na establishment ɗin Palestinian state. Kaga ya fara ɗauke abin daga kan 'yan Hamas, ya fara ɗauke shi daga kan Iran, ya fara kai shi kan cankwarkon kan addinin musulunci. Amma mu fa ta ɓangaren mu dama haka muke so, saboda daman abin da muke ta faɗa kullum kenan. Wannan shine musabbabin samar da Nurul Haq, ka nuna wa al'umma su sani waye cikakken abokin gabansu, su ne Yahudawa, Banu Isra'ila su ne abokin gabarka. Ka daina kallon abokin firƙarka a matsayin abokin gaba, a'a ɗan uwa, ka koma ka kalli Isra'ila da Yahudawan duk duniyan nan a matsayin su ne abokan baka baka, su suke farautar ka ko ina, su farauci addinin ka, su farauce ka kai ƙashin kanka da kanka, kai abokin gaban su ne. Ka sani ɗan uwa, wallahi tallahi ɗan Shi'a ba abokin gaban ka bane, wallahi ɗan ɗariƙa ba abokin gaban ka bane, wallahi tallahi Sunni ba abokin gaban ka bane, abokin gaban ka shine ba Yahude. Duk wannan shafar fentin da saka wasu mummunan aƙida ta tsatsauran ra'ayi da kafirta mutane, wallahi Isra'ila kuke wa aiki, wallahi tallahi Isra'ila kuke wa aiki. Na rantse na maimaita, kuma za mu tsaya gaban Ubangiji, mun ga hujja da idan mu ba adadi, ga ta nan kullun dakta yana karanta mana. Billahi lazi huwa rahmani, Isra'ila ce ta ƙirƙiri wannan abin, ba Yahudawa ne suka ƙirƙire shi a cikin addinin mu tintini. Ba muna maganan waɗannan irin su Netanyahu ba, a'a, tun lokacin waɗannan malaman da kuke gani suka yi rubuce-rubuce, wallahi tallahi duk Yahudawa ne suka sa su suka yi, ba don komai ba, wannan lokacin suke wa tanadi, kuma gashi mun gani. To don haka kullum muna gaya muku gashi nan Netanyahu ya fara furtawa, idea ce ta musulunci, bai yi magana akan Iran ba da ya take abokiyar gaban shi. In kana kallon faɗa ne tsakanin Isra'ila da Iran, to yau Netanyahu baban Yahudawan tsinan nan ya faɗa akan cewa kai ma hadda kai da kake ganin babu ruwanka, to ya haɗa hadda kai da sunanka a cikin kai abokin gaban shi ne. Saboda me? Saboda kana so ka samar da ƙasar Palestine. Don haka hadda kai ya haɗa gaba ɗaya, kulliyar jim'in musulunci ya magana a kai. To don haka ku tashi daga bacci. Duk mai kallon a wani wanda yake kan wata firka abokin gaba, wallahi ba shine abokin gabanka ba, ga abokin gabanka nan kuma gabar ta zo. Kuma na rantse da zatin Allah, ku rubuta wannan abin, idan tafiya ta tafiya, wallahi ko ina sai sun kai hari. Dukkanin ba ruwansa da wata, tun suna kai hari kan ƙasar da ba sa shirya shugabanninta, wallahi sai sun zo suna kashe farar hula ko ina, saboda musulunci suke gaba da shi. Za a zo lokacin da kai kana shugaban nasu ne, sai dai su ki kai maka hari da gangan, za su je su dinga kai hankali cikin talakawa, saboda talakan shine muradin su, abokin gaban su shine muradin abin kashewarsu. Shi yasa duk inda suka je kashewarsu su za ku ga farar hula suke kashewa. Amma mutanen Huti da Hamas da Hezbollah suna taɓa soji abokin faɗa, amma su mu isa kullum za su kisan nan, wai mu isa farar hula suke kashewa ne. Da kanan duk ya kamata ka tambaya. Kuma ka taɓa ganin za su kai hari sun tsallake sun kashe iyakar gidan wanda yake kan firkar da suke tunanin suna tare da su, waɗanda su suka ƙirƙira ɗin haɗawa suke yi. Kai daman aiki suka sa ka yi ba tare da ka sani ba. To ka tashi ka aje musu kayan aikin su, ka zubar da su, ka istighfar, ka zo ka kalli musulmi dan uwanka ka rungume shi tun kafin dare ya kwaɓo. Wallahi dan uwa, kar ka bari, kar ka bari, kar ka bari ruwa ya tafi da kai tare da su.
Allah ya rufa mana asiri. Sa suke kashe mata da yara? Eh, me isa su sun fi mutanenmu suna kashe soja namiji, amma me yasa su suke kashe mata da yara? Ku yi lissafi. Mace ita ce fa mai kwan haihuwa, ita ce za ta tara al'umma, shi yasa ake kashe ta. Yaro kuma shine goban ƙasa, shi yasa ake kashe su. Kaga ƙasa ake kashewa. Maza, idan maza su maza za su samar da ƙasa, su shine nasa hangen fa. Amma mu namu kaga me suke kashewa? Su kuma sai su dinga kashe maza, abokan faɗa su sojoji, su kuma mata da yara. Akwai manufa fa. Raunata ƙasa suke. Ba za mu gane wannan illar da suke mana ba fa sai nan gaba. Sai nan gaban mun zo mun taru, sai kaga ƙasa te kaɗan saboda ba matan da za su haihu. Taimakon da Allah ya mana kaɗan. Annabi ya hango wannan gurin, shi yasa ya ce mu auri biyu, uku, huɗu, saboda idan muka dakata tasu na ka auri ɗaya, wannan mata da ake ta kashewa za a zo a dinga zama sai ɗaya ɗaya ɗaya, ba za su ƙaru ba. Amma hikimar da annabi ya ce mana, ya ku nuna mana mu auri sama da ɗayan nan, mu koyi mu auri mace mu aura, to shine hikimar. Amma in ba haka ba, wallahi da idan aka gama yaƙi, kafin ƙasa ta dawo da population ɗinta aiki ne. Ku dinga lura da inda suke yawan kashe mata da yara, population ne. Mace ita ce 'ya'ya. Ɗaya namiji, ɗaya mata huɗu, 'ya'ya nawa za ta haifa? To an kashe mata huɗu, an bar namiji, an kashe 'ya'ya. Allah ya rufe asiri.